Shin jama'a in tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku? Ƙwarai kuwa! To ayi kenan, ku fito da wayoyinku. Ku an taya zuwa Google Play Store, a cikin akwatin nema sai ku kafta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka, sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka, kawai sai ku kafta install. Ba tare da ɓata lokaci ba zai san gaba muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Ai ko yana gama sai ku danna open. To daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta kunsa. Kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin sinki-sinkin fina-finan da suke akwai, sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo. Kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da kuma aka gama da fina-finai ana so a koma ɓangaren waƙoƙi, daga cikin manhaja sai an taya makaftar waƙoƙi, inda za a kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba. Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV. To sai ku san ka mota.
Fece!
Satar kwana, oh, oh, satar kwana, kwana. Ki duba haƙƙi na mijina ki, kazanta ce aikinki, ki daina raki a gidana ki, ki yo ladabi ga mijinki. Ko mijinki yana son ki, oh, oh. Ita tsafta a rayuwa cikon addini ce, kin samu jinki damuwa hakan akan ki illa ce. Za ki kishi, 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 satar kwana, satar kwana. Ki duba Allah, ki daina raki, ki duba Allah. Satar kwana, oh, satar kwana, kwana. Ki duba haƙƙi na mijina ki, kazanta ce aikinki, ki daina raki a gidana ki, ki yo ladabi ga mijinki. Ko mijinki yana son ki, oh, oh. Ita tsafta a rayuwa cikon
Wai ke me ki damun ki ne? Wani irin munshari ne wai? Ya za a yi duk lokacin da ke bacci duk gidan nan gaba ɗaya sai kin cika ko ina da ko ina? Wani irin abu ne wannan? Ga ƙazantar tsiya.
Habba Fadil. Ka ce wasu, ka ce barayi ne suka zo irin wannan abin haka sai.
A ƙungiya ce ta yan fashi karewa ba barayi ba.
Gaskiya Fadil, Allah ba kai mun adalci, kana shiga rayuwar bacci na da yawa.
Ke adalci kike mun.
Ba hali na ɗan yi bacci sai ka dake ni ko ka tashe ni.
Na ce ke adalci kike mun. War haka biki tashi kin yi alwala, kin yi sallah, kin je kin dafa mijinki breakfast ba. Kina nan kina cewa wai ba a miki adalci.
Gari ya waye ne?
A'a, ke yake jira sannan yau ayi. Tashi da Allah ki je ki mun breakfast.
Kai. Kai.
Idan kuma kika dai ki hada ko wallahi zaki tare da ni na tafi. Da Allah ki azama.
Kai. Dan Allah Fadil. Aba dan Allah.
Wannan wani irin baki ne ba me yaka?
Ayya. Ya haƙuri Fadil. Tukunyan da na soya chips da shi ne, ina ganin shi ne ya taɓu, ya haƙuri dan Allah ka ji.
Ah ah. Wannan wace irin ƙazanta ce? Ya zaki ɗau ɗan kwali ki riƙa goge plate ɗin za ci abinci?
Ɗan kwalina ne fa Fadil. Wai me yasa duk abin da na yi bana burge ka ne?
Shikenan. To me amfanin service spoon da kika kawo? Ta irin ƙazanta ce wannan dan Allah da Annabi. Yanzu dama kina miki haka kike ki sa hannu kina.
A'a Fadil, da sabon spoon da hannuna duk ɗaya ne. Ba ni na dafa ba, da hannu fa na dafa shi.
Kai. Oh my God.
Ko da yake ba zan damu ba. Hankalina ba zai tashi ba. Don ba shi ne karo na farko da kake faɗa min haka ba.
Ita tsafta a rayuwa cikon addini ce, kin samu jinki damuwa, hakan akan ki illa ce.
Kana nufin ba za ka ci abincin da za ta je? Fadil.
Za ki kishi, kishi, kishi.
Ko da yake ba zan damu ba. Hankalina ba zai tashi ba. Don ba shi ne karo na farko da kake faɗa min haka ba.
Salamu alaikum.
Ko da yake ba zan damu ba. Hankalina ba zai tashi ba. Don ba shi ne karo na farko da kake faɗa min haka ba. Ko da yake ba zan damu ba. Hankalina ba zai tashi ba. Don ba shi ne karo na farko da kake faɗa min haka ba.
Fadil.
Ko da yake ba zan damu ba. Hankalina ba zai tashi ba.
Fadil.
Don ba shi ne karo na farko da kake faɗa min haka ba.
Fadil.
Na'am. Salim, bismillah zauna.
Fadil. Lafiya na ganka cikin wannan dogon tunani haka?
Ba komai kawai dai.
Kawai dai me?
Ba abin da ke damuna.
Fadil, kar ka ɓoye min damuwar da kake ciki, don kuwa a bayyane take a fuskarka. Fadil, kar ka yi yunƙurin ɓoye min, mai yiwuwa kuwa ni zan taimake ka.
Salim, ka gane al'amarin Lubna ne har yanzu ke daure min kai. Na kasa gane wace iri ce ita. Har yanzu ta kasa gyara. Yadda ka santa ɗin nan da nake gaya ma haka take har yanzu. Idan na ce mata gyara kaza wannan karan, sati mai zuwa sai ga ta sake kama wancan. In na sake mata magana akan wannan sai ga ta sake kama wannan, har sai da zan yi da al'amarinta.
Fadil, Lubna fa sabon shiga ce a fannin rayuwar aure. Dole sai ka yi haƙuri da ita, don kuwa in ka haƙura da ita, wata rana za ta gyara.
Sabon shiga a fannin rayuwa aure?
Ƙwarai.
Watan mu nawa da zaka faɗa ka? A maganar sabon shiga bai taso. Kawai dai ita dai haka take.
Ai dole ka haƙura da ita, ko shekaran ku nawa ne, dole sai ka yi haƙuri da ita, don in ka yi haƙuri da ita, wata rana za ta gyara. Kar ka fa manta, mahaƙurci mawadaci, kuma mai haƙuri shi ke dafa dutse har ya sha romansa.
Haka ne.
Kasance mai haƙuri a duk inda kake.
Haka ne, ka ce wani abu. Da fayil ɗin nan kaji. Ci gaba da fuskanta abin da ya kawo ni. Assalamu alaikum. Lubna! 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 Lubna!
Kai!
Wannan wani irin abu ne haka? Yanzu ki duba falon nan, kin je kin bashi da ƙazanta, kin zo kin zauna a cikin ɗaki, kin zube, kina shara da bacci, kina mun shari. Haka ya dace?
Shi ne za ka zo ka dira min haka kamar diran aradu?
Ki yanzu ba ki jin kunya ba su shigo su ga falon nan haka? Falon gida na ce an zo an gashi haka? Ko kuma a'a, barayi su zo su yi sanda su shigo ɗakin nan su yi abin da ransu yake so?
Haba dan Allah, sai ka ce wanda aka kama ka baiwa ko jaka? Shikenan ni ba zan huta ba, aiki aiki aiki.
Jaka ko baiwa wanda kika zaba shine ki. Kin ji ko? Ki tashi ki je ki killace falon nan yanzu nan, in ba ka bare ya ɓaci a gidan nan yau.
Baiwa ko jaka.
Barka da zuwa.
Ba zan iya amsa miki ba.
Haba dan Allah, me ya zafi haka?
Mintin ki nawa da aiko wa'annan abubuwa, amma baki fito ba sai yanzu.
Wallahi na tsaya gyaran ɗaki ne saboda na yi baƙi sun hargitsa min ɗaki, shi ne ce bara na gyara kan na fito.
Haka aka yi?
Ya haƙuri ka zauna. To ya aka?
Yanzu saboda gyaran gado shine kika shanya ni? Ke banni ina ta jira?
Ba haka ba ne ba. Wallahi babu abin da na fi tsana a rayuwata kamar na ga wuri a hargitse. Amma ka yi haƙuri, in Allah ya yarda daga yau ba za ka sake zuwa ka jira ni ba.
To shikenan, na haƙura tunda magana ne akan tsafta.
Alright.
A kin ce kina son gani na ruwa a jallo, amma har yanzu ban ga dalili ko alama da yasa kike son gani na ruwa a jallo ba.
Gaskiya ne. Na san ba za ka gane a zahiri ba. Amma da a ce ɗan adam yana iya ganin zuciyar ɗan uwansa, da ka gane dalilin da ya sa na ci ina son ganin ka ruwa a jallo.
Haka ne, to tunda ba ni da dalili ko iko da zan gani ruwan zuciyarki, to menene dalili?
Shauƙi da zunzurutun ƙaunarka.
Wallahi Umma, ba tsafta, ba nutsuwa, ba kulawa, ba killace guri. Ni abubuwan ma sun haɗa sun min yawa wallahi. Ni ba na ma yin magana saboda idan ka yi magana ma kulliya ba ta biya kuɗin sabulu ba.
To,
Ai haƙuri za ka yi kai mata uzuri domin Lubna dai ƙaramar yarinya ce. Har yanzu ba ta fuskanci ina lamarin aure ya dosa ba. Sai dai kawai a yi mata uzuri.
Uzuri, Umma?
Eh. Kuma abu na biyu, duk mutumin da kake gani a doron ƙasa yana rayuwa yana da wani hali nasa na daban da yake rayuwa da shi. Canja shi daga doron wannan halin kuma ba zai yiwu ba lokaci guda, sai dai abu a hankali. Don haka kai mata haƙuri ka bi ta a hankali, shi mahaƙurci ko mawadaci ne.
Wallahi Umma, nauyin baccinta da munsharinta kawai ya isa ya sa gaba ɗaya ka ji ka fita hayyacinka.
Ai ba komai, ai haƙurin nan da aka ce shi za ka yi. In Allah ya so ya yarda, Allah na tare da mai haƙuri.
Na kike tunanin zan kasance yanzu in ba wurin aiki ba? Kin sani fa bana ɗaya daga cikin ma'aikatan ma'aikata da suke fashin zuwa ofis.
Baka kasance maha'inci wajen gudanar da aikin ofis ɗinka ba, amma ga shi ka gagara sauke hakkinka na soyayyata da ya rataya a zuciyarka.
Siyama kenan. Siyama manyan mata.
A'a, ba na son ka fara zayyano min daɗaɗɗen kalamanka da za su sa na manta da tunanina. Ka faɗa min yaushe za ka zo, domin ina buƙatar ganinka.
In Allah ya yarda in na tashi wurin aiki da maraice zan zo gidanku.
To shi kenan.
Na gode. Siyama manyan mata. Fadil, tabbas in kai wasa ciwon tunani zai kama ka.
Tunanin da nake yanzu ba irin tunanin da kake tunani ba. Wani tunani ne daban.
Haka aka yi?
Ƙwarai.
To tunanin me kake ka faɗa min ina jin ka.
Gaskiya Salim, ba zan ɓoye maka ba. Ina tunanin zan ƙara aure.
Aure fa kace Fadil.
Ƙwarai.
Fadil kenan. To amma menene sanadiyar ko in ce makasudin da ya sa kake son ka sake aure?
Kai fa na lura kamar baka san bala'in da nake ciki ba. Auren nan da na yi ba na jin daɗin sa ko kaɗan. Wallahi na fi jin daɗin da da ban yi aure ba akan yanzu da na yi wannan auren. Ina buƙatar canjin rayuwa. Wannan shine dalilin sa nake son yi aure.
Gaskiya ne. Sake aurenka ko in ce ƙarin aurenka sau dubu ya fi a ce ka saki Lubna. Saboda sakin Lubna ko sakin ƴa mace ba ƙaramin illa ba ne.
Saboda haka ni abin da ke roƙonka yanzu, ka taimaka min da Allah ka ci gita min mace wacce zan yi aura. Mace mai nagarta nake so.
Fadil,
In son samu ne kuma ina so ka buɗe baki ka gaya mata cewa ina da aure. Ba na so ka riƙe ta, gaya mata gaskiyar magana.
Gaskiya ne. Ka bani babban aiki. Samun mace irin wadda kake tunani ko kake faɗi ba ƙaramin aiki ba ne, tamkar kamo kifi ne a cikin teku. Amma zan kwatanta kuma in Allah ya yarda za mu cimma burinmu.
Da ka taimaka mu.
Ba matsala. Amma in na yi haka shin na ma kaina adalci kuwa? To in na ma kaina adalci, ita ko Siyama fa na mata adalci? Kai, kuma fa an ce ka so ma ɗan uwanka abin da kake so ma kanka. To ba matsala, amma ban so haka ba. Kasancewar yin hakan shine zai sa in ceto abokina cikin halin da yake ciki. To Allah ya sa mu dace.
Ka ce wai ka ƙunso maganar da kake so ka sanar da ni. To gashi muna ta hira tun ɗazu ka yi shiru baka ce komai ba. Wace magana ka kunso? Salim, ya na ga ranka a ɓace? Allah dai ya sa lafiya.
A yau ina so na nemi alfarma gare ki karo na biyu. In baki manta ba, Shekaru 2 da suka wuce, na nemi alfarma a gare ki don ki sadaukar da soyayyarki gare ni. Yau ma ina neman alfarmanki ki sadaukar da wannan soyayyar ga amini na Fadil.
Salim, ka yaudare ni. Na ɗauki rayuwata, na damka maka a hannunka. Abin da za ka saka min da shi kenan?
Siyama, kar ki zarge ni da yaudara. Daidai da saƙon guda ban taɓa saɓa miki ba. Amini na yana buƙatar mace ingantacciya mai ilimi da tsafta irinki. Tun da ya aure, bai taɓa cin ribar aure ba saboda matsalan da yake fuskanta da matarsa. Na sadaukar da soyayyar da nake miki ne gare shi saboda na ceto rayuwar da yake ciki.
Saboda kana son ka ceci tasa rayuwar. Shi ne ka sadaukar da soyayya ta. Kai me yasa ba za ka aure ni ba don ka ceci taka rayuwar?
Ba haka ba ne ba.
A'a, ya isa. Ba na son jin komai daga gare ka, kawai ka tafi ka ƙyale ni.
Siyama, wannan ita ce alfarma na ƙarshe mafi girma da na nema a gare ki, ki amince. In matuƙar kina so na, in har kin amince, ki sanar da ni.
Wallahi al'azimu baka kyauta ba wallahi. Kwata-kwata baka kyauta ba abin da ya faru tsakanin ka da ita. Yanzu da yawa a cikin abokanan mu zagin ka suke.
Kan magana na Ibrahim?
Wallahi Allah.
Ibrahim, ba za ka gane ba ne.
To ba zan gane bai ta yaya za a yi a ce ma hakan ya faru?
Wannan yaren hakika ina son ta. Ita ma ta san ina.
Abin ɗaya dakata, abin da nake son ka fahimta. Yarinyar nan gidansu babban gida ne.
Haka ne.
Gidansu akwai wadata wanda za ta iya taimakon ka a rayuwa.
Ibrahim, na sani yariyar nan ina matuƙar son ta, ita ma ta san ina son ta kuma tana so na. Amma abin da nake so ka gane, wannan mutumin abin da na yi ya cancanci in mishi ne. Ba zan manta ba, ka duba fa, duk da dai sana'ar mu ɗaya, ba tsara na ba ne shi. Sannan kuma a wurin aiki halaccin da ya min ya cancanci a ce duk na yi wannan abu, bai kamata duniya ma su ce min komai ba. Aikin nan fa shi ya nemo min aikin nan. Da ina zaman zamana ne kawai, ba ni da abin yi. Ya nema min aikin nan, sannan haba mana, ka duba ka gani Ibrahim, kamar ni ne da kai yanzu nan. In ganka cikin wani hali kuma kai ne ummul haba'isin da na samu wani abu. Yaushe ba zan taimaka maka ba. Na ga ya cancanci a ce na mai ne kamar inda ya mun. Kuma wallahi har ga Allah ina sa yaran, kuma ba arzikin gidansu ba ne damuwa na. Ni buri na dai ta samu masauki kamar inda ni ma zan kula da ita.
To, idan ka ce hakan shikenan, Allah tabbatar da alkhairi.
Amin amin, abinda muke ta roƙo kenan. Mafi alheri Allah ya tabbatar mana da shi.
Ba matsala amin.
Ka ji magana.
Gaskiya abin ya ban mamaki. Salim bai kyauta miki ba, ya ci amanan ki. Amma wannan sadakar wanda ya yi, kin tabbata cewa wai babu cin amana a ciki?
To ai ni na riga na rungumi ƙaddara, kuma na gode ma Allah. Ba don komai ba saboda iyayena sun amince da wannan sauyin, kuma daman shi Allah ya zaɓa min.
Ni na san Fadik zai aure ki ne, dai yana samun matsala da matan shi ba don Allah ba. Ke kin ga zai miki adalci?
To ai kuma wannan saura shi da Ubangijinsa. Idan ya yi ƙoƙari ya sauke haƙƙin da Allah ya ɗora masa to ya tsira. Idan kuma ya gagara, to shi da Ubangijinsa. Allah kaɗai ya san yadda zai yi da shi. Ni dai na san zaman ibada nake yi. Ai ba na biye ma maganar duniya.
Gaskiya haka ne. Allah Ubangiji zafa mana mafi alkhairi.
In kin je gida ki suna yi.
To, za su ji, na gode.
Salim, yaushe za ka turo maganar aure gidanmu? Kullum ana ta mun magana. Ya na ka sun koyar da kanka? Ko akwai wani damuwa ne?
Siyama, ba ni da wani buri illa ki kasance matata. Saboda aurenki shine tukuicin da zan saka wa soyayyar da kika min. To amma ba ni da wani dama da zan iya aurenki a yanzu. Da ɗan adam na iya canzawa kansa a rayuwa, tuni da na canza zuwa ga yadda zan iya aurenki. Saboda ba na son ki kuɓuce min, ki faɗa hannun wanda ba zai iya kula da ke yadda nake tunanin zan kula da ke ba.
Ka daina damuwa da damar da baka da shi na aure na. Ni zan ci gaba da maka addu'a. Allah ya baka yadda za ka yi.
Na gode Siyama, amma ina son ki amince min da wani abu guda. Ina so duk lokacin da na zo miki da wata buƙata, matuƙar ba za ta cutar da ke a rayuwa ba, to ki amince min.
Na amince.
Kin amince?
Lallai saboda maza jari jirgi ka kai ni gaci. Saboda kayi min halarci ba za na bar ka ba ne. Lallai saboda maza jari jirgi ka kai ni gaci. Saboda kin yi mun halarci ba za na bar ki ba ne.
Bar ki bani.
Lallai saboda maza jari jirgi ka kai ni gaci. Saboda kayi min halarci ba za na bar ka ba ne.
Ai wataran ba wataran ba, kowane sashi za na duba. Na kira ki ba za ki zo ba, ko ni na bar ki ba dan da so ba, gare ki na yi tuni. Saboda kin yi mun halarci, ba za na bar ki ba ni.
Kowace cuta da maganinta, kwai wace ke sa a ɗimauta, ba ta rabo da jikin halitta, in aka zaga za a ganta, jiki na ta yi sansani. Saboda kayi min halarci, ba za na bar ka ba ne. Lallai saboda maza jari, jirgi ka kai ni gaci. Saboda kayi min halarci, ba za na bar ka ba ne.
Lallai saboda maza jari, jirgi ka kai ni gaci. Saboda kin yi mun halarci, ba za na bar ki ba ni.
Ba zan daina kuka ba idan har baki diyar Kanawa. Ki dawo gare ni, ni ke nake so, ki tallafa rayuwata. Ga so bai ɓuya ba zo Burin.
Siyama.
Halo? Na san za ka yi mamakin ganin wayata cikin wannan tsakar daren. Duba da irin fushin da na yi akan buƙatar da ka zo min da ita. Salim, na amince da buƙatarka.
Siyama, kin amince?
Na amince.
Kai, na ji daɗi. Amma me yasa kika amince kika taya ni wannan sadaukarwar da nawa abokina?
Saboda na san cewar ba za ka zo min da abin da zai cutar da ni ba.
Kai, na gode Siyama, Allah miki albarka.
Salim,
Na'am Siyama.
Na gode da dukkan ƙaunar da ka nuna min iya rayuwata. Na gode.
Allah ya zaɓa mana mafi alheri. Sai da safe.
Amma me yasa ka aikata irin wannan abu? Ka rusa dangantakar da ka gina shekara da shekaru. Kana ginawa ba tare da ka san da ni ba. Haka ake yi?
Na rusa wannan tsohuwar gini ne da na daɗe ina ginawa domin kai.
Saboda ban gane domin ni ba.
Saboda ka fi ni buƙatar Siyama. Saboda mummunar halin da naga ka fuskanta a gidanka kake fuskanta. Shi yasa na yi wannan abin, ban ma tambaye ka ba ko neman shawara a gare ka. Na aikata wannan abin don na san za ka yi amanna da shi.
Amma tsaya, ka san meye matsayin wannan abin da ka aikata a fagen soyayya kuwa? Sannan kuma ka san da wani irin ido Siyama za ta kalle ka?
Matuƙar Siyama tana so na, dole ta so abin da nake so.
Tabbas na san Siyama za ta aure ka. Burina da fatana, in ka aure ta ka ba ta kulawa kamar yadda zan ba ta kulawa a rayuwa. In kai min haka, ka gama min dukkan komai a rayuwa.
Ka ce wani abu.
Alhamdulillah, na ji daɗi tunda ba labarin saki ka zo min da shi ba. Kana ganin za ka iya yin adalci a tsakaninsu? Fadil.
Kuma in Allah ya zan iya. Zan kula da harkokinsu yadda ya kamata insha Allah.
To amma kuma wace ce wacce za ka aura ɗin? Kana ganin ka samu irin wacce kake so ɗin kenan?
Na samu labari cikakke a kanta dan na yi bincike. Yarinya ce da ta fito daga gida babba, sannan kuma tana tarbiyya, ga ta kuma da hankali da nutsuwa. Ita da Lubna sun bambanta ƙwarai wajen gurare da yawa. Ni dai a taƙaice aurenta ma shi zai samu mun kwanciyar hankali.
To Fadil, duk da dai aurenka bai daɗe ba, ban isa in hana ka abin da Allah ya halatta ba. Don haka sai dai in taya ka da addu'a. Ubangiji Allah ya taya ka riƙo.
Ziyarci ƙwaƙwalwa ta yau.
Amma dai kin san cewa wani abu da kika aikata mahaukaci ne kawai zai iya aikatawa ko?
Mahaukaci? Ai mahaukaci nashi mai sauƙi ne. Ina so ka gane cewa hauka kala-kala ne. Nawa idan na fara ina yi da safe, na yi da rana, na yi da yamma, na yi da daddare, na yi yau, na yi gata, na yi jibi, na yi citta.
Kuma ya kamata ki san cewa duk mutumin da yake hauka akwai inda ake kai shi ya samu maganin haukar.
Ƙaramin mahaukaci ne ake bashi magani ya warke, ba ni da na yi nisa a cikin hauka ba. Matukar ka ga na warke daga wannan haukan, sai dai idan ka ce ka janye maganan aurarka, sai na warke mu zauna lafiya.
Ba zan janye magana aure ba. Kuma ina so ki san cewa na haƙura wannan karin na barki. Amma ina tabbatar miki da cewa nan gaba idan kika koma, wallahi ranki sai ya ɓaci.
Wallahi ba za ka taɓa bacci a ɗakin nan ba. Ba za ka yi bacci a nan ɗakin ba.
Ko?
Eh, ba za ka yi ba. Wallahi Allah ba za ka yi bacci.
Abin da ke so a yi kenan?
Satar kwana, oh, satar kwana, kwana. Ki duba haƙƙi na mijina ki, kazanta ce aikinki. Ki daina.
Shine na ce bari na zo na faɗa miki. Ko ke za ki iya sawa ya fasa yin auren.
Lubna kenan. Eh, a gaskiya Fadil abin da nake so shi yake yi min. Da kuma abin da na nuna mai ba na so baya yi.
Baya ma kusanta shi. To sai dai kuma wannan zance na gaskiya ban isa in hana shi abin da Allah ya farlanta shi ba. Aure ne sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bai kamata ba, ba kuma ban isa ba kuma. Ba abin da zan ce illa kawai Allah ya ba ku zaman lafiya da ke da shi da abokiyar zamanki. Allah ya sanya muku albarka.
Ki duba Allah, ki daina raki, ki duba Allah.
Mama Fadil ta yi gaskiya, domin abin da Allah ya haramta shi babban kuskure ne.
Umma, bai fa kamata a ce ana goyon bayan shi ba. Can mahaifiyar shi ta goyi bayan shi, kuma nan da ka miki ƙara ai ni ya kamata ki bi bayana ba shi ba.
Libna, ke yarinya ce, auren da yake so ki a hana shi yana iya jefa shi cikin babban bala'i.
Amma dai Umma, ai ƙazantan da baka gani ba tsafta ce.
Ni dai zan baki shawara, ki je ki gyara kurakuranki da kuskurenki da kike mishi. Shi ne kawai zai sa ki zama lahiya da shi.
Haba Siyama, duk sanda damuwa ta yi wa mutum yawa, ba tunani ne mafita ba. Ka mai da ƙaddaranka zuwa ga Allah, domin shi ya ƙaddaro maka duk halin da kake ciki. Ki yi alula, ki yi sallah cikin tsakiyar dare, musamman ma ki riƙa azumi Alhamis da Litinin, za ki samu mafita.
Mummy, me yasa Salim zai min haka? Ni ban so a ce aure na na farko na aure mai mata ba. Na fi son na aure wanda nake so. Idan kuma ya kasance dole sai an mun, me isa ni ba zan shiga ta farko ba ta biyo ni?
Kada ki yi wannan tunanin. Samun miji na gari ya kula da damuwanki, ya kare miki mutuncinki, shi ne abin nema, ba ƙyalƙyali banza na duniya ba. Kada ki dakata wa'annan samarin masu auren sha'awa. Sai sun aure ki suka ga kwana biyu ma baki musu ba, jefar da ke za su yi. Ni dai ki natsu, ki bi zaɓin da muka yi miki, Allah kuma ya sa miki albarka.
Kin san me yasa na so na kake miki wannan zancen? Saboda maza tana tare da mutum ya kamata ka gaya mai gaskiya. Bai kamata a ce ki ƙyale Siyama ta je ta auri mutumin nan ba. Saboda mutumin nan auri saki yake yi. Ko ba haka ba, duk yanda za a yi ki je ki same ta ki hana ta yin auren nan.
Me ya samu Siyama?
Ba kya fahimtar me nake gaya miki? Ba ki san halin da take ciki ba? Ko halin da za ta sa kanta? Eh? Ta je ta auri mutumin nan, ya je ya maida ita ƙaramar bazawara, a dinga cewa an mata irin sakata gawawa? Shi fa bai da wani abu fa sai dai ya auri mace ya sake ta fa, ya auri ya saka fa. Shikenan sai ta je ta aure shi saboda wai yana yaudaranta.
Kin san me? Ai to kuma suna son juna, yana son ta tana son shi. Kin san ni ba ni da abin da zan ce ila sai dai na bata shawara, ko ba haka nan ba.
Ke
Ke.
In wani ya ƙi ka da yini, wani yana son ka da kwana. Da ta san za ta same shi ne? Ai ba ta san za ta same shi ba. Idan dan haka yanzu idan ta rabu da shi, wallahi sai ta samu wanda ya fi shi. Kuma idan iyayenta ne ma suke takura mata ta aure shi, ta bijire masu. Mutane nawa ne suka bijire wa iyayensu kuma suka auri wasu suka zauna lafiya? Eh, a matsayinki na babbar aminiyanta, ki barta ta shiga cikin wannan matsala, ba za ki hana ta ba? Ba za ta je ta samu wani mutumin arziki ta aura ba sai wannan mara mutuncin? Mai auri saki ya je ya aure ta ya sako ta?
To kin
Auren shi nawa? Mata nawa ya aura ya saka?
To kwanta da hankali, zan je na faɗa mata insha Allah kuma za ta ji.
Kin ga ba daɗi wallahi, ni ina tausaya mata wallahi halin da za ta shiga. Don Allah duk yanda za ki yi ki hana ni, wallahi tausaya mata nake.
Zainab, na ji.
Wallahi tallahi ba na iya bacci.
Ya ankuri, ya ankuri, ba zan gaya mata ki ya ankuri.
Eh? Allah ki gaya mata saboda ni kin ga kin fi ni kusanci da ita.
To na ji.
Ke kila idan kika gaya mata za ta yarda. Dan Allah ki taimaka mata, ki taimaka mata rayuwarta wallahi.
To shi
Kar ta zo ta yi da na sani.
ba za ta shiga matsala ban Allah yadda.
To, to, eh, eh.
Zan taimaka miki. Kin ji? Na gode. A gaida gida.